Shikenan.
Ya Alhaji.
Idi, Idi.
Ina kwana sa?
Lahiya lau. Injin da an wanke motar. Ka san jirgi ba jira shi kai ba.
Eh sa, an wanke, amma dai da ina son mu ɗan yi magana ne.
Magana kuma, Idi? Tun jiya muna tare da kai baka tashi min magana ba sai yanzu da ka gazanta hiya.
Ah, sorry sa, da yake maganan ya ma shafi tafiyan naka ne.
To kama jikinka, ina jan ka, mi faru?
Akwai wani malami na dai da nake dan neman sa a wajen shi, ka san yanayin rayuwa, saboda neman kariya. Allah ma ya yarda da addu'a, ba laifi ba ne. To kuma dai sai na mai maganar tafiyan da za ka yi, duk da dai ban sanar da kai ba, a yi haƙuri. Shine yake ce min gaskiya inda so samu ne ka fasa tafiyan nan, saboda idan kai tafiyan, ya ce babu alheri a ciki, akwai yiwuwar ma za ka iya rasa ranka.
Mutuwa?
Eh.
Mutuwa kuma?
Kambu.
Ya ce inda so samu ka bari dai kai tafiyar ranar sa'a, a samu lokacin sa'a.
A to Idi, gaskiya dole in gode ma ga irin wanga namijin ƙoƙari da kai. Mutuwa ta yanzu ga wanga taya. A to ya kamata in ga malamin ga, saboda duk wanda ga iya gano min sa'a ta, wallahi dole in yi mai kyauta. Idi, yanke da gudu ta kirawo malam.
Allah Alhaji.
Sheka da gudu.
A to godiya muke Alhaji. Allah ƙara arziki, Allah ƙara arziki.
Isauri ta kirawo min shi, bari
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ah, Idi.
Ya Alhaji.
Idi za Idi. Ne wanga shi na an malamin?
Eh, shine ya Alhaji.
Ni ne.
Ai kai ƙoƙari kai na wato ka gano ran da zan mutuwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya malam, dole a yi ma kyauta ta musamman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Alhaji, ka kashe shi fa.
Har yanzu kana nan da yadda cewa in na hita zan mutu? Saboda shi ya kamata ya gane in ya taho nan mutuwa zai, tunda yana gane ni in na hita zan mutu. Ka yadda?
Ya haƙuri sa.
To mu taya kai ni hilin jirgi.